Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa wannan YouTube channel mai albarka mai suna Forex Scientist. Insha Allahu wannan bidiyon bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Bidiyo ne wanda zan fito da abubuwan da ban taɓa yin bidiyon da na fito da abubuwa a cikinsa ba insha Allahu. So kafin nan ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo za ka gani kuma za a yi notifying ɗinka insha Allahu. So kamar yadda na ɗan yi bidiyo a baya, so but amma ban taɓa yin bidiyo wanda ya clarified, ya nuna yadda ake shiga kasuwa, a shiga kasuwa a yi buying ko kuma a yi selling. Most especially akwai sababbi waɗanda muke yin class da su. So suna tambaya na yaushe zan yi bidiyo akan yadda ake buying da selling da yadda abubuwan da ake dubawa kafin a yi buying da selling. So shi yasa akwai wasu abubuwa masu muhimmanci wanda zan fito da su insha Allahu a cikin wannan bidiyon. Kuma akwai wani secret wanda zan bayar a cikin wannan bidiyon, but amma sai dai bari dai zan faɗe shi wala Allah ko a tsakiyar bidiyo ko a ƙarshen bidiyo ko a kusa da ƙarshen bidiyo. But amma dai insha Allahu ina cikin yin bidiyon nan zan dakata na yi bayani akan shi wannan secret ɗin, saboda gaskiya secret ne wanda tun da nake forex trading ban taɓa gano shi ba sai yau. Ina jin yau ne da safe na gano shi wannan secret ɗin. Shekara ta 2 ina forex trading amma hankali na bai taɓa kawowa akan wannan shi secret ɗin ba. So insha Allahu I will share that secret with you. Zan faɗa muku kuma duk wanda ya ji wannan secret ɗin zai tabbatar da cewar gaskiya is very very important. So a bidiyo ɗinmu na yanzu za mu yi magana akan actual yadda ake yin buying da selling da kuma abubuwan da ake dubawa kafin a yi buying ko kuma a yi selling. So gaskiya abu mai muhimmanci shine a duk lokacin da mutum zai shiga kasuwa, wannan chart ɗin shine abin da yake fara dubawa firstly. Dole shine wannan chart ɗin shine za ka fara shigowa. Wannan chart ɗin kun gan shi, misali nan ne wajen inda dalolin suke. Misali bara mu shiga Euro USD, bara mu shiga wannan Euro USD ɗin misali, sai mu shiga open chart. Bara mu shiga open chart. Yauwa. So mun shiga open chart. So abin da za ka fara dubawa shine wannan candlestick ɗin, wannan candlestick ɗin su ne wannan duk trade, duk currencies ɗin da za ka shiga, wannan candlestick ɗin su ne direction ɗinka. Su ne za su gaya maka me ya kamata ka yi kuma shi ne za su gaya maka abin da kasuwa take ciki. So abu na next, bayan ka shigo nan wajen, so you have to za ka ba wai a time frame ɗaya za ka yi analysis ɗinka ba. Ba a analysis a time frame guda ɗaya. Shi yasa na ce zan fito da abubuwa masu muhimmanci, zan fito da abubuwan da ban taɓa fito da su ba a cikin videos da nake ɗorawa a YouTube ɗina. So wannan bidiyon akwai secret da yawa wanda zan fito da shi. Ba a analysis a candle, sorry, a time frame guda ɗaya. Ba a analysis a time frame guda ɗaya. Idan za ka yi analysis ɗinka a kasuwar forex trading, za ka yi buy ko sell, kar ka yi shi a time frame guda ɗaya. So tun da dai ba a yin shi a time frame guda ɗaya, abin da za mu fara yi shine za mu duba kowane time frame mu ga me yake faruwa a cikinsa. Kowane time frame. In dai mutum bai fahimci wannan bidiyon ba, to gaskiya ya yi ƙoƙari ya rubuta Forex Scientist a YouTube channel ɗin, a YouTube ɗinsa. Idan ka shiga YouTube ka rubuta Forex Scientist, sai ka bi videos ɗina ɗaya bayan ɗaya. Akwai wanda na yi farko akan yadda ake shiga, akan yadda currency suke da yanayin yadda chart yake. Duk na yi bayani akan su da yanayin yadda ake gyara candlestick. So shi yasa idan mutum bai kalli wa'ancan videos ɗin na baya ba, zai zama na cewar ba za ka fahimci wannan ba. Amma in dai ka kalli videos, in dai ka kalli bidiyo na baya kamar waɗanda suke bibiya ta, so duk za su fahimci abin da nake faɗa yanzu a nan sosai da sosai. So za mu ci gaba. Misali farko za mu fara shiga 1 minute time frame kenan. Farko za mu fara shiga 1 minute time frame. Idan muka shiga 1 minute time frame, bara muyi haka. Ina tunanin kowa ya san yadda ake shiga 1 minute, yadda ake canza time frame. Idan za ka canza time frame, za ka taɓa shi haka. Za ka taɓa screen ɗinka ko ina daga cikin screen ɗinka za ka taɓa. Kawai ko ina ka ɗan taɓa shi haka, kana taɓa screen ɗinka za ka ga ya fito, ko kuma ka zo nan wajen.
Ko kuma ka zo nan wajen. Kun ga inda aka yi alama a agogo, sai ka taɓa shi haka. So kun ga gashi nan ya nuna M1 wato 1 minute, M5 wato 5 minutes, M15 15 minutes, M30 30 minutes, H1 1 hour, H4 4 hours, D1 1 day, week 1 1 week, M1 month kenan. So kowane time frame kuka gani a nan wajen yana indicating ɗin candlestick. Duk time frame a 1 minute time frame, duk bayan minti ɗaya time frame sabon candlestick yake fitowa. A 5 minute time frame, duk bayan minti 5 sabon candlestick yake fitowa. A 1 hour time frame, duk bayan awa ɗaya sabon candlestick yake fitowa. A 15 minute time frame, duk bayan minti 15 sabon candlestick yake fitowa. So yanzu kamar yadda na ce, za ka shiga kowane minute time frame. Five, to bara mu shiga, bara mu yi amfani da nan ɗin. Misali in ka shiga nan wajen, sai ka bara mu fara da kan 1 minute time frame. Mu ga shi 1 minute time frame me yake faɗa. 1 minute time frame me yake faɗa. So idan muka ga abin da yake faruwa a 1 minute time frame, so shine zai mana indicating ɗin me yake faruwa a next time frame ko kuma abin da kasuwar take. So wannan shine 1 minute time frame. So idan immediately kana shiga 1 minute time frame, abin da za ka fara yi shine za ka yi zooming. Kamar idan misali kana kallon fim yadda ake zooming ɗin kamar haka, inda za ka yi zooming ɗin fim ko ka yi zoom out ko ka yi zoom in ko ka yi zoom out. To sai ka yi zoom in ka kai shi can ƙarshe. Kun ga yadda na yi shi haka? So za ka kai shi can ƙarshe kamar dai yadda na yi haka. Za ka kai shi can ƙarshe. Kun ga yadda na yi haka? Za ka kai shi can ƙarshe. So yanzu kun ga a nan wajen za ka duba yanayin tafiyar kasuwar. A nan wajen za ka duba yanayin tafiyar kasuwar. So idan ka duba a nan wajen, za ku ga cewar ga shi nan kamar kasuwar ta taho daga nan haka, ta yi haka, sai ta ƙara yin sama, sai ta yi ƙasa haka, ta yi ƙasa, ta yi haka, ta yi haka. So gaskiya idan mutum baya fahimtar bidiyon nan, dole sai ya je baya ya ɗan kalli videos ɗina na baya. So shine in ya dawo ya kalli wannan zai gane, oh, ga abubuwan da nake yi. So but amma in dai mutum ya kalli videos ɗina na baya zai fahimta sosai. So wannan zooming ɗin da muka yi, kun ga kenan kasuwa idan kuka duba nan wajen. Shit. Yauwa, idan kuka duba nan wajen, kun gani kamar daga nan haka ta fito, sai kun ga nan a haka nan ƙasa ta yi kuma sai ta ƙara yin sama. Sai ta taho haka, sai ta yi haka, sai ta yi ƙasa. To kun ga yanzu presently kasuwan nan a ina take? Kun ga yanzu presently za mu ce kasuwan nan a ƙasa take. Kun ga kasuwan nan presently yanzu a nan take, a ƙasa take. Kun ga daga nan haka. To yanzu kun ga it means kenan wannan kasuwa tana mana magana akan cewar buying, sorry, selling zamuyi. Tunda idan kasuwa tana ƙasa selling ake, idan kuma ta doshi sama to buying ake. To kun ga wannan ƙasa ta dosa. Kun ga inda ta dosa ƙasa, kun gan shi daga nan haka ta doshi ƙasa. To a 1 minute time frame abin da ke faruwa shine kasuwar mu tana ƙasa, tana downtrend kenan. To sai mu shiga 5 minute time frame. To kun ga shi kuma 5 minute time frame, bari ya gama loading mu ga shi kuma 5 minute time frame, shi kuma ina direction ɗinsa. Kun ga still 5 minute time frame shi ma kasuwar ƙasa ta dosa. Kun gan shi daga nan da ta yo sama haka, ta yi haka, ta yi haka, ta kun gani nan ma gashi nan da ta waƙa ta dosi ƙasa. Kun gani amma in kuka duba za ku ga cewar na 1 minute time frame ya fi yin ƙasa. Kun gan shi ya fi yin ƙasa sosai shi. 1 minute time frame ya fi yin ƙasa. So 5 minute time frame ma ƙasan ya dosa amma kuma ba kamar 1 minute time frame ba. So mun gani a 1 minute time frame, mun gani a 5 minute time frame. Sai mu je 15 minute time frame. Sai mu je 15 minute time frame. Yauwa. So ga 15 minute time frame. Kun ga still dai 15 minute time frame shi ma, oh, still 15 minute time frame shi ma kasuwar ƙasa ta dosa. Kun gan shi gashi nan still ƙasa ta yi. Gashi ta nan still ƙasa ta yi. But amma in ka duba za ku ga cewar ba kamar na 5 minute time frame ba. Kun ga a logic ɗin ko? Kun ga daga 1 minute time frame, 1 minute time frame ta fi yin ƙasa sosai akan 5 minute time frame. 15 minute time, 5 minute time frame ta fi yin ƙasa akan 15 minute time frame. So kun ga analysis ɗin. So bara mu ga 30 minute time frame. 30 minute time frame. Bari 30 minute time frame ya buɗe mana mu ga shi kuma ina ya dosa. Network ɗin ne yake ɗan fluctuating. So but amma yanzu zai buɗe in sha Allahu. Yauwa.
So kun ga shi ma 5 minute time, sorry, 30 minute time frame, kun ga still shi ma ƙasa ya dosa. Bara na ɗan yi zooming. Kun ga still shi ma ƙasan still dai ya dosa. Kun gani, ƙasa still ta dosa. Sai mu koma 1 hour time frame. So kun ga 1 hour time frame, bari na ɗan yi zooming kaɗan. Kun ga still 1 hour time frame shi ma ƙasa ya dosa. Kun ga still 1 hour time frame da ta yi haka ta zo nan ƙasa. Farko ta taho daga nan haka ta yi ƙasa, sai ta ɗan yi sama ta zo nan sama tukunna ta ƙara yin ƙasa. So kun ga shine a 1 hour time frame shi ma kenan ya doshi ƙasa. So sai mu koma 4 hour time frame. Yauwa. So kun ga abin da yake faruwa. Kun ga a 4 hour time frame kasuwa ta juya. A 4 hour time frame kasuwa ta juya. A 4 hour time frame. Kun ga 4 hour time frame, kun ga nan kasuwar da ta taho daga nan ta yi sama sai ta yi ƙasa, sai ta kuma zo ta yi haka. Kun ga it means kasuwar ta doshi sama. A me? A 4 hour time frame. Kun gani, kasuwar ta doshi ƙasa a 4 hour time frame, ta doshi kai sama a 4 hour time frame. Gashi nan moving average ɗin haka ya doshi sama. Kun gan shi haka ya doshi sama. So bara mu duba one day time frame. So kun ga a one day time frame ma kasuwar ta doshi ƙasa. So kun gani, a one day time frame kasuwar ta doshi ƙasa. So ina ga iya wa'annan time frames ɗin ma da ka ɗauka ma sun ishe ka. Kawai idan ka tsaya a day one, a one day ko kuma a 4 hour time frame ma ya ishe ka. So kun ga a nan wajen analysis ɗinmu mun san cewar kasuwan nan, abin da yake faruwa a kasuwan nan shine tun daga kan 1 minute time frame, 5 minute time frame, 15, 30, 1 hour duk sun bamu direction ɗin selling. Wato ma'ana kenan kasuwar ƙasa za ta yi. Why time frame kuma na 4 hours shine kawai ya juya mana direction, ya nuna cewar kasuwar fa ta juya ta fara yin sama. So kun ga a nan wajen abin da yake faruwa shine shi 4 hour time frame, abin da ya sa kuka ga ya nuna haka, ya nuna cewar kasuwar ta juya, as in kamar ta juya sama, babban time frame ne sosai gaskiya. Babban time frame ne. Duk ya fi, kun ga ya fi su 5 minute, 5 minutes, 15 minutes, 30 minutes, 1 hour duk ya fi su. Na day one ne da week one da one month ne dai suka fi shi. So but amma shi ma 4 minute time frame babban time frame ne, kuma time frame ne wanda ana analysis da shi sosai da sosai. So shi ya bar direction ɗin kamar kasuwar za ta yi sama kenan. So but amma abin da ya sa ba za mu yi la'akari da na wannan, na shi 4 hour time frame ɗin nan ba, saboda babban time frame ne. Kuma shi dai idan misali kana so ka shiga kasuwar da za ka iya yin kwana uku, huɗu, biyar a cikinta, shine za ka yi amfani da wannan time frame ɗin. So shi babban time frame kawai dai zai taimaka maka wajen yin analysis. Amma idan ka ɗauki 10 minute, 5, 4 hour time frame, so in dai har ka shiga 4 hour time frame, to na ɗaya, ya zama cewa kana da kuɗi sosai. Kana da babban kuɗi, kana da kuɗi sosai. Shine za ka yi analysis a 4 hour time frame ya baka actual. Saboda za ka iya yin analysis ɗinka ya zama na cewar kafin ta je wajen da kake, da ka saka, kafin ta je wajen da kake so ka ta je, kafin ta juya, zai zama na cewar ta ɗiban maka kuɗi da yawa. Misali kafin ta je wajen analysis ɗin naka za ta ɗiban maka kuɗi da yawa tunda babban time frame ne. Tafiyar da za ta yi kaɗan. Yanzu wannan, misali bari ku ga wannan, misali wannan candlestick ɗin. Wannan candlestick ɗin. Wannan, idan ka ga candlestick ƙarami, yanzu wannan ƙaramin candlestick ɗin na ƙarshen nan, wannan jan, wannan ƙaramin candlestick ɗin, idan da a 4 hour time frame ne aka samu wannan tsayin, wannan ka samu wannan, to ba ƙaramin kuɗi ka samu ba. Idan misali ta yi sell ta yi ƙasa, ta yi ma ƙasa, ɗan wannan candlestick ɗin sai mutum ya samu $5,000 ko $10,000 ɗan wannan candlestick idan a four, inda a 4 hour. To amma yanzu wannan candlestick ɗin, kun gan shi a iya tafiya nan da yayi, in dai daga nan ɗin nan zuwa nan ne, a wannan 5 minute, a wannan 15 minute time frame ɗin bai fi $5 ba. In ka shiga a lot size ma mai irin 0.0, irin kamar 0.10 ko 0.20 shine ma za ka iya samun dala 20 ɗin a iya wannan ƙaramin candlestick. But amma idan a 4 hour time frame ne aka samu wannan candlestick ɗin nan, so zai zama na cewar za ka samu kusan almost more than 5,000 idan ka shiga a lot size irin 0.5 ko 0.6 haka. So shine ma'anar babban time frame. So as for now, tunda mun riga mun gane analysis ɗinmu cewar gaskiya wanda suka bamu direction ɗin sell na Na time frame sun fi yawa, kuma su ne time frame ɗin da ya kamata mu fi lura da su sosai. So za mu yi amfani da analysis ɗin da muka yi na time frame na gano cewar kasuwa is downtrending. So tunda kasuwa is downtrending, sai mu shigo time frame ɗin da za mu yi analysis ɗin mu a kansa. So idan ka gama duba wa'annan analysis ɗin, abin da zan faɗa shine idan za ka yi analysis ɗinka, ya danganta da yanayin kuɗinka, kuma ya danganta da yanayin tafiyar daɗewar da kake so ka yi a kasuwa. Idan ka amfani da 1 minute time frame, shaf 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 kasuwa za ta kai ka, amma kuma kuɗinka kaɗan ne. Shaf shaf za ta yi in take profit ka sa da stop loss, shaf shaf za ta je ta hitting ta baka riba, ta fitar maka da riba ka, ta kulle ma kasuwa. Amma idan ka yi amfani da babban time frame, sai ka wuni sai ka kwana, amma kuma shi kuma in ka tashi samun riba, babbar riba za ka samu. Haka zalika in faɗuwa ce ma dai, Allah ya kiyaye ita ma ɗin. So idan ka gama, I recommended da idan mutum misali kuɗinsa a forex trading da ya saka bai wuce $50 ba, bai wuce $50 ba, so kawai abin da zai ringa yi shine kawai ya ringa amfani da fifty, sorry, ya ringa amfani da 5 minute time frame kawai. Ya ringa amfani da 5 minute time frame. Idan kuɗinka bai wuce $50 ba, daga kan $50 abin da ya ƙasa, kawai ka ringa amfani da 5 minute time frame. Amma ba wai ina nufin kawai ko da yaushe idan ka zo kasuwa kawai za ka ringa shiga 5 minute time frame ba, a'a. Idan ka gama duba kasuwa ka ga inda ta dosa, sai ka shiga 5 minute time frame. Bara mu shiga 5 minute time frame. Sai ka shigo 5 minute time frame. Yauwa, so kun ga wannan shine 5 minute time frame. So yanzu kun ga a 5 minute time frame definitely kun ga kasuwar, misali kun ga wannan layin moving average ɗin nan. In sha Allah zan yi video a kan moving average, although ma na yi, but amma zan ƙara yin clarified video akan shi moving average. To kun ga wannan moving average ɗin da ya doshi ƙasa. So it means a nan wajen kasuwan nan za ta yi ƙasa. So daga nan wajen sai ka fara yin analysis. Kun ga wannan candlestick ɗin ma yana yin ƙasa. Kun gan shi yana yin ƙasa. So idan misali kana so ka sell ko buy, sai ka duba candlestick. Kamar yadda ina tunanin na yi bayani akan candlestick, but amma ban ɗan ƙara brief explanation akan candlestick. Kun ga wannan candlestick ɗin? Kun ga wannan, kun ga wannan, kun ga wannan jajayen candlestick ne. Su ne candlestick na selling. Wannan kuma blue, wannan green ɗin shine candlestick na buy. Na yi video akan yadda ake saka wa candlestick kala. So dai mutum ya bibiyi videos ɗina na baya duk zai fahimta. Idan dai gaskiya wannan shine video ɗin da ka fara kallo nawa na farko, so gaskiya ka yi ƙoƙari ka je ka yi searching ɗin Forex Scientist. Idan ka searching ɗin Forex Scientist, kawai ka dinga bin videos ɗina ɗaya bayan ɗaya kana kallo kowanne, kowanne in ka kalle shi za ka ga abun da yake faɗa. Zai zama na cewar sai ka kalli na baya tukuna za ka iya sanin menene idan ka kalli bidiyo na gaba. Amma idan ba ka kalli videos ɗin baya ba, ka san yanda yake ba. So idan ka zo kallon na gaba zai baka wahala. So wannan bidiyon na ce zan faɗi secret da yawa, kuma kamar yadda na ce zan faɗa secret mai biya a tsakiyar bidiyon nan, mai biya a ƙarshen bidiyo. So secret ɗin da zan faɗa shine, ko da yake bari dai na ɗan gama explanation akan shi wannan candlestick ɗin. Bari na gama explanation akan candlestick ɗin nan, sai na faɗa shi wannan secret ɗin da na ce zan faɗa. So wannan kun ga candlestick ɗin nan yana ƙasa. So wannan jajayen candlestick ɗin su ne suke baka direction ɗin sell. Wannan jajayen candlestick ɗin su ne suke baka direction na sell. Gashi nan kun ga har yanzu yana ƙasa kamar yadda muka so ta kun gani yadda candlestick yake yin ƙasa. Kun gani? So idan za ka yi buying ko selling, kun ga yanzu kamar wannan za mu iya yin buy. Although masu tana tafiya, to za mu iya yin buy. So kafin ka yi buy ɗin, kun ga in ka yi wannan analysis ɗin ka gani, to sai ka shigo nan wajen idan za ka yi buying. Kun ga nan wajen inda aka yi kamar alamar SIM card da plus a ciki, sai ka zo nan. So idan ka zo nan wajen, kun ga wannan wajen ma akwai bayani a kansa sosai cikin wannan wajen. Farko kun ga wannan market execution ɗin nan, zan yi bayaninsa wannan don market execution ɗin nan shi ma topic ne mai zaman kansa. But amma as for now bara mu yi magana akan lot size. Wannan shine lot size. A nan ne lot size, nan kuma shine inda ake saka take profit, nan kuma shine inda ake saka stop loss. So yanzu idan kana so ka yi selling ko kana so ka yi buying, so nan za ka shigo kamar inda kuka ga na shigo ɗin nan. To nan wajen shi za ka fara dubawa, kana shigowa za ka yi selling ko za ka yi buy. Ba wai kana shigowa kawai ka zo ka yi selling ko buy, a'a. Kawai direct kana shigowa ka duba wajen lot size ɗinka. So lot size ɗinka menene? Kun ga lot size yana 0.10.
0.10. Kun ga kenan yana 0.10, 0.10 kenan. Idan dai har kuɗinka bai kai $100 ba zuwa 150, ba ma $100 ba. At least idan za ka shiga kasuwa da 0.10 ɗin nan, sai kana da kusan $500. Sai kana da $500 a cikin account ɗin, kuma shi ma a cikin forex trading ɗinka shi ma sai ya zama na cewar kana da analysis sosai shine za ka iya shiga da wannan. In ba haka ba za a iya samun matsala. So kamar idan misali ka ɗan koya, ka iya demo, kana so ka fara, sai ka yi deposit ɗin $30 ko 40. So abin da za ka yi shine kar ka sake ka shiga kasuwa lot size ɗinka ba 0.0001 ba. Kun gan shi? A haka. So idan za ka mai da shi, kun ga in ka shigo nan ɗin, in ka taɓa shi, kun ga inda ake taɓa shi. In na taɓa shi, in ka taɓa nan ɗin kenan. In ka taɓa nan ɗin zai kawo, zai fito da kai keyboard, kun gani, sai ka rubuta. Misali bara na goge 0.01. So kun gani? To wannan lot size ɗin, in dai kuɗinka bai haura $50 ba, daga $50 abin da ya ƙasa. So da wannan lot size ɗin za ka dinga amfani, wato 0.01, 0.01. So bara muyi selling. Sai ka shigo nan wajen ka yi selling bayan ka saka lot size ɗinka. Yauwa. So kun ga gashi nan na yi selling, na yi selling. So yanzu still kun ga bayan na yi selling, kun ga wannan green candlestick ya fito, wato nuna alamar buy. So wannan dalilin fito wannan candlestick ɗin shine kasuwar ta ɗan yi sama, kuma daidai lokacin da ta yi saman nan lokacin fitowar wannan candlestick ɗin ya yi kenan. It means kuma kamar yadda na ce duk bayan minti 5, tunda a 5 minute time frame muke, kun ga da ake rubuta five in ake rubuta time frame ɗin nan wajen, duk bayan minti 5 candlestick yake fitowa. So zai zama da cewar da zarar lokacin candlestick fitowar candlestick ya fito, idan kasuwa tana yin sama, to zai is no more, ba za ku ga ja ba kenan. Zai koma wannan candlestick ɗin za ku gani. So kun ga yadda yake fitowa. So abin da yake faruwa a nan shine wannan dalilin wannan fitowar wannan candlestick ɗin, kasuwar definitely za ta iya juyawa ta yi sama kuma za ta iya still ta yi ƙasa. So but amma abin da ya sa kuka kasuwar tana sama, kun ga wannan moving average ɗin, kun gan shi? Tana so tana targeting ɗin sai ta taɓa shi tukunna ta yi ƙasa. Maybe tana targeting ɗin sai ta taɓa shi tukunna ta yi ƙasa. So it depend. Za ta iya zuwa ta tarar da wannan moving average ɗin. In ta tarar da wannan moving average ɗin, ta samu wani resistance point a sama tukunna ta ɗauke shi. So as for now dai ina dai so na yi dai bayani akan yadda ake yin buying da selling. So but amma ina ɗan ƙara dai bayani akan shi wannan candlestick ɗin. Kun ga shi wannan candlestick ɗin ga su nan kamar yadda nake bayani a kansu. Saboda wannan candlestick ɗin suna da matuƙar muhimmanci. Akwai za mu yi zan yi bidiyo na musamman akan kawai candlestick, wato candlestick pattern. Wato candlestick pattern ta yadda ake gane candlestick, wannan wane irin candlestick ne. In ka ga wannan candlestick ɗin ya sunansa, in ka ga wannan candlestick ɗin me yake nufi, in ka ga wannan candlestick ɗin me za ka yi, in ka ga wannan akwai candlestick ɗin da ya fito kawai ka san cewar kasuwa za ta juya. Akwai candlestick ɗin da kana ganinsa ya fito ka san cewar a kasuwa za ta ci gaba da tafiya. Akwai candlestick ɗin da ya fito za ka ga cewar a kasuwar nan za ta, ma'ana kasuwar nan za ta juya ko kuma za ta kai wani certain level, ko kuma kana ganin kasuwar nan za ta ci gaba da tafiya. So duk akwai wannan. Duk candlestick shine yake baka, shine zai dinga baka direction na akan yadda tafiyar take. So secret ɗin da nake cewa zan bayar yanzu, zan faɗa shi wannan secret ɗin. Wato secret ɗin da tun da nake trading shekara ta 2 ina trading ban taɓa gano shi ba sai yau. Wato shine idan misali ka zo za ka shiga kasuwa, akwai wani abu da za ka yi wanda za ka fi ganin analysis ɗin kasuwar kanta. Although dai tun da dai indai mutum bai san support and resistance ba. So duk zamuyi bidiyo akan wannan. A VIP group ɗina duk mun yi wannan class ɗin. So but amma still dai we will come to that. So indai mutum bai san support and resistance ba, a wannan abun da nake faɗa zai ɗan iya ɗan rikita shi. But amma still mutum dai ya tsaya ya fahimta, ya ji me nake faɗa. So farko abin da za ka yi shine ka juya wayarka. Wato shine secret ɗin farko. Ka shiga kamar za ka kalli fim, misali ka kunna rotation ɗin wayarka. Bari mu ga, kun ga na kunna auto rotate ko? So na kunna shi. So abin da za ka yi shine sai ka juya wayarka kamar za ka kalli fim. Sai ka juya. Idan ka juya kamar za ka kalli fim, so kun ga chart ɗin zai nuna maka actual Abin da yake faruwa a kasuwa. Actually abin da yake faruwa a kasuwa. Kun gan shi nan? So sai ka yi zooming. Idan ka ɗan yi zooming, ka yi zooming, kun gan shi? Total zooming. So kun ga yanzu wannan zooming ɗin da muka yi, to ya nuna mana actual kasuwa tun daga baya baya, abubuwan da suka faru. Ina tunanin har da abubuwan da suka faru back, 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 ga shi nan, kun gani? Za ka fi ganin su actually. So kun ga yanzu nan, kun ga direction ɗin kasuwar. Kun ga yanzu a nan wajen, wato abin da yake faruwa a nan wajen, kun ga kasuwan nan za ta iya juyawa daga sell ɗin da na yi, za ta iya juyawa ta koma buy. Kun ga ban shiga wannan, da ace na shiga wannan analysis ɗin, da ace na shiga wannan abun, to da ba zan yi saurin yin sell ba. Da ba zan yi saurin yin sell ba sai ta kai wani level. Saboda dalilin da ya sa ba zan yi saurin yin sell ba, idan kuka duba kasuwar a haka, bari ku ga wani waje. Misali wannan wajen. Kun ga wannan wajen? Kun ga wannan wajen? Kun ga ai wannan wajen baka isa ka gan shi ba in baka shiga wannan ba, in baka yi rotating ɗinsa ba kamar yadda na yi. Kun ga wannan wajen? Wannan wajen? Wannan wajen da nake taɓawa ɗin nan, to waje ne mai tauri wanda kasuwa sai ta yi gumurzu a wajen kafin ta canza direction. But amma it's probably za ta iya juyawa. I mean za ta iya breaking ɗinsa. Amma kuma ƙa'ida kamata yayi kafin ka shiga, kafin ka yi sell ɗin nan, ya zama cewar kasuwar ta tsallake ɗan wajen nan. Kasuwar ta ɗan tsallake wajen nan. Misali kasuwa ace sai da ta zo nan wajen, bari mu ga. Ace kasuwar da ta zo nan wajen. Ace kasuwar da ta zo nan. Kun ga inda na saka wannan baƙin abun, daidai wajen inda na saka wannan baƙin abun. Ace kasuwar da ta zo daidai nan wajen. To shine ta tsallake wannan. To da ta zo daidai nan wajen, to definitely fa idan kasuwar nan ta tsallake wajen nan, kuma wannan wajen, in kasuwar ta tsallake wajen nan, wajen daidai wajen nan idan ta tsallake shi, to definitely kasuwar nan za ta yi sell sosai. In dai ta tsalle breaking ɗin wajen nan. Haka zalika idan kuma ta juya, to kai buy kawai. Mutum yayi buying. So but amma still kun ga kasuwa za ta iya, is probably za ta iya tsallake, za ta iya breaking ɗinsa ta tsallake shi. Saboda already duk wani analysis ya nuna mana cewar kasuwa za ta yi selling. So za ta iya kuma juyawa. So but amma menene, da ace na shiga na wannan, zan ɗan jira tukuna na ga breaking ɗin kafin na wannan. Ba zan yi saurin yin buy ɗin ba, sai dai sai na fara tabbatar da cewar wannan wajen na ga me yake faru, me zai yi reversal ɗin ko kuma zai yi wannan. So ga shi nan. Yauwa, yanzu misali wannan, ga shi nan, kun ga it means kasuwar, it depend, za ta iya breaking ɗin wannan kuma za ta iya wannan. So definitely wannan abu yana da matuƙar muhimmanci. In sha Allahu ma idan mutum ya iya support and resistance. Idan mutum ya iya support and resistance, to duk wa'annan abubuwan kana shiga nan wajen, kai da kanka za ka gane me kasuwar take sanyi. Kun ga kamar nan na san cewar kenan wannan wajen support point ne mai ƙarfi. Kun ga wannan support point ne mai ƙarfi, wannan ma support point ne mai ƙarfi, wannan ma support point ne mai ƙarfi. So definitely kasuwar nan idan ta tsallake, idan ta yi breaking ɗin wannan wajen, to za ta yi tafiya mai nisa. So wannan shine secret ɗin da nake so na bayar. So sai kuma bayani na candlestick da nake yi. Bayanin na candlestick da nake yi, bara na cire wannan abun. Yauwa, so ga shi nan, na yi bayani. In sha Allahu a bidiyo ɗinmu na gaba zan yi bayani akan yadda mutum, although kamar yanzu na yi bayani akan yadda ake yin buying da yadda ake yin selling. So in sha Allahu a bidiyo na gaba zan ƙara faɗaɗa bayani akan yadda mutum zai bi ma. In sha Allahu zan ba da ɗan strategy, wato akan moving average, ta yadda za ka shiga kasuwa da moving average in sha Allahu. So wannan dai shine taƙaitaccen bayani a bayaninmu na yau in sha Allahu.